Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ishara wallafar Firdausu Freedom. Bayan na dawo, ta taimake ni ta karɓi canjin, ta aika aka siyo min kayan miya, ta nuna min tukunyar da zan yi amfani da ita, irin katuwar tukunyar da ake wa 'yan bodin amfani. Na ja numfashi, ɗaga ta ma aiki ne gare ni, jiki babu ƙwari na ƙarasa kusa da tukunyar. Na kalli yadda take a ƙazance da ƙanzan tuwon jiya, sai ga ƙwalla na sintiri a idona, sai na tuna wani lokaci da mama ta sa ni wanke-wanke, duka ba su fi plate uku ba, wanda muka ci tuwo da daddare. A lokacin ina ɗaga plate ɗin na ga ragowar tuwo da miyar kuka, na ja tsaki, na ɗauko taɓarya na koɗa wa plate ɗin nan, dukkaninsu suka fashe. Da mamar ta ji ƙara ta fito, tana tambaya ta dan me zan fasa mata plate, sai na zumbura baki ina faɗin ai ba da gangan na fasa ba, idan kuma biyan ta za a yi sai ta faɗa. Na tattare plate ɗin nan na zubar a shara, sannan na yayibi hijabi na na fita kasuwa cikin kuɗin da Samir yake bani, na siyo mata plate ɗinta. Na dawo na jibge mata a gabanta ina cika ina batsewa. A lokacin Allah ya shirya kawai ta faɗa, ta kwashe ta watsa a cikin kayan kicin ɗin da take tara min. Ni kam na kaɗa hijabi na na yi gaba ina faɗin ita ce matsiyaciya. Ban taɓa sanin ba kya ƙaunata ba Ladidi sai yau. Na juya na kalli masu maganar. Harira ce da wadda ta taimaka min, ashe sunanta Ladidi. Ba haka ba ne Harira, na ga dai bata san komai ba ne shine nake nuna mata, amma aini da ke bata ɓaci. Harira ta ja tsaki ta ce ba wani nan, munafuka mai cin mushe. Nan ma ɗagowa na yi na kuma kallon su. Idan na fahimta Ladidin ma ba ta da addini. Na sauke ajiyar zuciya tare da jan kafata na nufi inda na ga tilin ice na ɗebo, na dawo na jera a murhun duwatsun da na gani. Na duka ina fara kokawar haɗa wuta. Wanda rabon da in haɗa wuta wallahi na manta. Ai kuwa nan da nan idanuna suka yi jajir saboda hayaƙi, laɓɓana suka bushe, na yi fiƙi-fiƙi da ƙyar dai na samu na haɗa ta. Sannan na nufi rijiyar da na ga mutanen gidan suna ɗiban ruwa da bokiti a hannuna. Da yake rijiyar a yashi take babu ɗauri a sama. Ban yi aune ba sulɓin gurin ya kwashe ni. Sai ji na na yi tunjim a cikin rijiya, na fara kokawar neman rayuwata yayin da na yi tozali da mutuwa. Ni kan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai buɗe idona na yi na ganni yashe bisa tabarma. Ina fitar da ruwa ta baki, mutanen gidan a tsaitsaye a kaina, masu min sannu na yi, masu maganganu na yi. Na juya na kalli Samir, idona ya ciko da ƙwalla, yayin da ya kawar da kai gefe yana faɗin maganinki kenan. Ai har da rashin nutsuwarki ya ja miki. Wai ni ce ban da nutsuwa, targe ya zaɓalɓala a zo a tuƙa, na ji ana faɗa daga gefe na, ba dai ni ba, na tambayi kaina. Amarya aka ƙwala min kira domin sunan da suke kira na da shi kenan. So dai suke samayar da ni 'yar ƙauye ƙarfi da yaji. A hakan banda rashin imani in faɗa rijiya kuma a ce in fito in tuƙa tuwo. Na kalli Samir ina jiran amsar da zai bayar, amma sai na ji ya ce ga ta nan zuwa, ya bar gurin yana latsa wayarsa. Na share ƙwalla. Ban dai isa in ce ba zan yi ba, don haka na miƙe da ƙyar ina riƙe da Kwankwaso na tare da shafar marata. Shi dai wannan cikin ma ya nace, banda masifar da nake sha ma ai ta isa a ce ya zube, amma yana nan maƙale da ni. In gaya muku dai da ƙyar na iya tuƙa tuwon tiya 5 ina hawaye, kafin na gama kuma zazzaɓi ya rufe ni. Sai yanzu ne na yadda da karin maganar Hausawa da suka ce wanda bai yi sharar masallaci ba ya yi ta kasuwa. Da zazzaɓin jikina na yi musu miya, sannan na koma gefe na hau sheƙa aman wahala kafin na rarrafa na shiga ɗaki da ƙyar. Na ƙurin da na bisa tabarma ina rawar sanyi, haƙorana suna karkarwa. Ina kwance bayan na gama salar isha'i ina kallon fitilar wutar da ke gabana. Gaba ɗaya hankalina ya koma gidanmu. Ina son na koma can, ina so na nemi yafiyar iyayena ko zan samu dacewa duniya da lahira. Ban san an shigo ba, sai motsi na ji a gefen ƙafafuna, na miƙe zaune a tsorace. Lokaci guda na sauke ajiyar zuciya ganin Samir ne ba wani ba. Shalele ya faɗa a hankali, na ɗago kaina na kalle shi. In kawai na iya furtawa, wai fa shalele.
Ta ina ba ma Zainabu ba? Ya kika ga gidan namu? Ya jeho min tambaya. Wannan karan ma kawai ɗin na ce masa, domin furta kalma ɗaya na nufin zubar hawaye na ne, domin har ga Allah ba zan iya zama a wannan garin ba. Masifa da wahala ma ta ishe ni. Ni kaina na san na rame na yi baƙi, ga hannaye na da suka zama kamar katako. Ta hasken fitila na lura da yanayin fuskarsa, babu wata walwala ko sakin fuska. Na kawar da kaina gefe ɗaya tare da komawa na ɗaura kaina bisa tsumman da aka bani a matsayin matashi. Baki tambayi Malam Shu'aibu ba har yanzu? Ya jeho min tambaya tare da kafe ni da ido. Na limshe ido tare da cije laɓɓana. Ni fa ko maganar bana son yi wallahi. Ya rasu, ya faɗa cikin rauni. Wallahi ban san lokacin da na tashi zaune ba, na riƙo hannayensa biyu ina kallon cikin idanunsa, muryata na rawa na maimaita, ya rasu Samir. Ya janye hannunsa tare da jijjiga kai. Ya tabbatar min da abin da ya faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka na faɗa sau uku yayin da hawaye suka ɓalle daga ƙwayar idona. Ya rasu Samir, na shiga uku. Ya rasu ba tare na nemi yafiyarsa ba. Me yasa mutuwa bata jira har na zo ba? Me yasa bata jira har na yi nadama ba? Au, dama kina buƙatar yafiya daga gare shi na shalele. Ai na ɗauka idan aka je lahira za a tara ne sannan a ɗebe. Banda hawaye babu abin da ke fita daga ƙwayar idanuwana, sai yanzu na ƙara gasgata lallai duniya abin tsoro ce, kuma mutuwa ba ta jiran kowa. Idan lokaci ya yi ko an shirya ko ba a shirya ba zuwa za ta yi. Na miƙe zumbur ina faɗin, don Allah ka kai ni gida Samir. Ka kai ni gida kar na rasa damar neman gafarar iyayena kamar yadda na rasa damar neman yafiya ga wannan bawan Allah. Don Allah ka rufa min asiri. Na maka alƙawarin zan dawo in zauna da kai duk rintsi duk wahala. Don Allah ka yi min arzikin zuwa garin mu Samir. Wallahi idan har wani a cikin su ya rasu na shiga uku na lalace. Haka ni ma idan na rasu na shiga uku na lalace. Samir, mutuwa ba za ta jira ni ba, sai dai ni na jira ta. Kuka nake bilhaƙi da gaskiya yayin da na kifa kaina bisa tafukan hannayena ina faɗin, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Mutuwar Malam Shu'aibu ba ƙaramin girgiza ni ta yi ba. Ban yi ne ba sai ji na yi ya rungumo ni jikinsa yana shafa bayana a hankali alamun lallashi. Dan Allah Samir, abin da nake furtawa kenan a hankali tare da cusa kaina cikin jikinsa. Cikin wata irin murya na ji ya ce ya isa haka, ni kam na san bai isa ba, don haka na ci gaba da kuka na babu ƙaƙƙautawa. Allah ban san iya adadin lokacin da na kwashe ba a haka, kaina na bisa cinyoyinsa. Na saka hannaye na kewaye ƙugunsa sai ka ce wanda zai gudu. Zainab, ban amsa ba. Sai dai shiru da na yi alamun ina sauraron sa, don haka ya sake faɗin, ɗago idonki ki kalle ni. Na ɗago da ranannin idanuwa na na zuba masa su. Tashi zaune, ya umarce ni. Babu musu na tashi jikina na rawa, ya kamo hannayena cikin nasa muna fuskantar juna. A hankali ya soma faɗin, kin aikata munanan ayyuka a rayuwarki Zainabu. Domin babu bala'in da ya fi ka saka iyayenka a cikin baƙin ciki, amma ke kin saka zubar hawaye a cikin idanunsu sau babu adadi, me kika tsinta? Na girgiza kai na ce wahala. Saurara ke ji, tun ranar farko da Allah Maɗaukaki ya halicci mutum ya sanya jagorancin ‘ya'ya a hannun iyaye, wanda yake shine uba na farko Annabi Adam alaihi salam. Waɗannan haƙƙoƙin an yi bayaninsu a wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Aka kuma haɗa tauhidi da biyayya ga iyaye domin nuni zuwa ga girman waɗannan haƙƙoƙin a faɗinsa maɗaukakin sarki. Kuma yayin da muka riƙe alƙawarin Banu Isra'ila da cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah kuma ku kyautata wa iyaye, sannan har ila yau aka sake nuna matsayi babba da Annabi Yahaya ya kai saboda biyayya ga iyaye, ana yabansa da cewa ya kasance mai biyayya ga iyayensa, bai kasance jabberi shaƙiyi ba. Kamar yadda Annabi Isa alaihi salam yake faɗa da dukkan alfahari cewa kuma mai biyayya ga mahaifiyata kuma bai sanya ni jabberi shaƙiyi ba. Musulunci ya himmatu da nuni zuwa ga wannan matsayi na haƙƙin iyaye yayin da manzon rahama yake shelanta cewa aljanna tana ƙarƙashin tafin iyaye mata ne. A wata ruwayar ya zo cewa ƙarƙashin tafin iyaye mata dausayi ne daga dausayin aljanna. Imamu Ali Sajjad alaihi salam yana siffanta irin waɗannan haƙƙoƙin da faɗinsa, ka sani haƙƙin babarka cewa ta ɗauki cikinka wasu watanni tana baka abinci daga 'ya'yan itaciya da nononta, kuma ta bayar da gaba ɗaya rayuwarta domin kare ka. Kuma bata yi sanyi ba, tana mai yarda da kwana da yunwa amma kai ka ƙoshi. Ta zauna da ƙishirwa kai ka ƙoshi. Ta kasance babu kyakkyawan tufafi kai kuma kana da tufafi mai kyau. Ta shiga rana kai kana inuwa. Saboda baka nono tana rasa bacci ta jurewa rashin bacci.
Ta kare ka daga zafin lokacin zafi da kuma tsananin lokacin sanyi, kuma ta jure wa dukkan wata wahala domin kai. Ka sani ba za ka iya gode wa ni'imar uwa ba, ba za ka iya sauke haƙƙinta ba, sai dai Allah ya yi maka taimako ya kuma baka dacewa. Imam Sajjad haka ya kasance mai kiyaye haƙƙin uwa. An taɓa tambayarsa, me yasa baka cin abinci tare da babarka? Sai ya ce, ina jin tsoron kada in riga babata ɗaukar wata loma da ita take so, sai ya kasance na saɓa wa abin da take so saboda wannan. Imam Sadiq yana cewa wani mutum ya zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye shi, ya ma'aikin Allah, wani makusanci ne zan yi wa alkhairi? Sai ya ce babarka. Ya sake tambaya bayan nan fa? Sai ma'aiki ya ce babarka. Da ya sake tambaya a karo na uku, sai ma'aikin Allah ya ce babarka. A karo na huɗu sai ma'aikin Allah ya ce masa babanka. Amma kada mu manta irin wannan girmamawa babu mai cancanta sai uwa, da ta ɗauki nauyin shiryar da 'ya'yanta, ta sha wahala wajen nuna musu hanyar daidai, ba wacce ta wulaƙanta su ba, ta watsar da su babu wani tausayi ko damuwa da abin da za su iya kasancewa nan gaba. Yaron da bai samu soyayya da ƙauna daga uwa ba zai taso tabbas cikin matsalolin rayuwa iri-iri na tunani, kuma a nan gaba zai iya kasancewa daga cikin waɗanda ba za su iya fahimtar ma'anar tausayi ga iyaye ko al'umma ba. Don haka iyayen da suka yi masa irin wannan tarbiyya suna kawo wa al'ummarsu wani bala'i ne. Game da girmama uba kuwa, Imam Sajjad yana cewa, amma haƙiƙanin babanka shine asalinka, kuma ba dan shi ba da babu kai. Kuma dukkan wani abu da kake gani gare ka da yake ƙayatar da kai, to ka sani babanka ne mafarin wannan ni'imar gare ka, sai ka gode wa Allah, ka gode masa gwargwadon wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'ar mutane uku tabbas abin amsawa ce, addu'ar wanda aka zalunta, addu'ar matafiyi da kuma addu'ar uba ga ɗansa. Sannan akwai faɗin Ubangiji game da iyaye cewa ya hukunta kada a bauta wa kowa sai shi, kuma a kyautata wa iyaye. Ubangiji ya hana a ce musu tir ko kaico, sannan ya yi umarni da a gaya musu magana mai girma da girmamawa. Kuma akwai bayanai da suke nuni da cewa waɗanda suka cutar da iyayensu suna nesa da rahamar Allah kuma suna cikin azaba a lahira. Abu Walad Hannad ya tambayi Imam Sadiq cewa game da ma'anar faɗin Allah subhanahu wata'ala ku kyautata wa iyaye, sai Imam Sadiq ya amsa da cewa kyautatawa a nan tana nufin ku yi musu kyakkyawar mu'amala, kada ku tilasta musu su biya muku buƙatunku ko da kuwa masu kuɗi ne, kuma ku kula da halayensu da matsalolinsu. Shin Ubangiji Maɗaukakin Sarki baya cewa ba za ku iya samun kyakkyawa ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so? Sannan Imam Sadiq ya ce, ko da kuwa sun tsufa, kada ka sake ka yi musu mafi ƙanƙantar wulaƙantarwa. Sannan kada ka ɗaga murya a kansu. Wato ko da sun ɓata maka rai kada ka wulaƙanta su, idan suka dake ka to kada ka yi ƙara a kansu, kada ka faɗi magana mai zafi, ka gaya musu magana ta girmamawa, wato ka yi musu magana mai taushi da nuna ƙauna kamar ka ce musu Allah ya baku haƙuri, wannan shine faɗin alheri. Amma da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ka shimfiɗa musu fuka-fukan rusunawa don tausayi da ƙauna, wato ka tausasa zukatansu da kallon tausasawa da tausayawa, kuma kada ka taɓa ɗaga murya a kansu, kada ka sanya hannunka a kan nasu, kada ka shiga gabansu yayin tafiya. A wata ruwayar Imam Sadiq alaihi salam yana cewa me zai hana wani mutum musulmi ya kyautata wa iyayensa suna raye ko kuma suna mace, ya yi musu sallah, ya bayar da sadaka don su, ya yi musu hajji da azumi, kuma ladan nan kamar yadda za a ba wa iyayensa shi ma fa haka nan za a ba shi. Hakanan saboda wannan al'amari da yake ji na alheri ga iyaye, Allah zai ba shi lada mai yawa. Kyautata wa iyaye yana daga alamomin sanin Allah Maɗaukaki da girmansa, domin babu wata ibada da take gaggauta kusantarwa zuwa ga Allah fiye da kyautata wa iyaye, domin haƙƙin iyaye reshe ne na haƙƙin Allah Maɗaukaki, amma da sharaɗin kada iyaye su kautar da 'ya'yansu daga tafarkin gaskiya da shari'a. Su ba su tarbiyya sahihiya mai amfani da inganci. Amma idan iyaye suka kauce wa tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki, to saɓa musu za ta kasance ibada ce, domin ba a saɓa wa Allah domin biyayya ga abin halitta, kamar dai yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, idan suka tilasta maka ka yi shirka da ni da wani abu wanda baka san shi ba, to kada ka yi biyayya a gare su. Kallon iyaye da tausayawa yana ɗaya daga cikin abin da shari'a take ganin sa a matsayin ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kallon fuskar iyaye ibada ne. A wani hadisi mai girma da ɗaukaka yana cewa babu wani mutum da zai kalli iyayensa da soyayya da ƙauna da tausayawa face Ubangiji ya ba shi ladan hajji karɓaɓɓiya a kowane kallo da ya yi musu.
Idan muka yi dubi zuwa ga abubuwan da muka kawo, za mu ga yadda addinin Musulunci ya yi umarni da girmama iyaye, ta yadda ya haramta gaya musu mafi ƙarancin kalma da take nuni zuwa ga wulaƙanci. Ubangiji yana cewa duk wanda ya bi Allah da manzonsa to haƙiƙa ya rabauta, rabauta mai girma. Don haka ɗa na gari wanda yake kyautata wa iyayensa yana cikin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma zai samu darajar da Allah Maɗaukaki ya yi alƙawari. Duk wanda zai saɓa wa iyayensa kuwa, Zainabu, zai haɗu ne da waɗannan sakamakon. Korewa daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nisanta daga adalci, rasa ni'imomin Ubangiji kamar aljanna, tarin matsaloli a duniya, azabar rai mummuna, fushin Allah, gajartacciyar rayuwa da kuma hana shi haƙoƙin zamantakewa. Ya ƙarashe maganarsa cikin rawar murya da faɗin, "Ina tausaya miki, Zainabu." Ni kam kallonsa nake yi cike da mamaki, duka yaushe ya san waɗannan abubuwan? Wallahi ban taɓa tunanin Samir yana da ilimi har haka ba, sai dai bana jin yana amfani da shi inda ya dace. Ta wani ɓangaren kuma jikina ya yi mugun sanyi, kalamansa sun yi matuƙar tasiri a rayuwata, domin tun da nake babu wanda ya taɓa zaunar da ni ya faɗa min haƙƙin iyaye kamar haka. Na saka hannu na share guntun hawaye na ina kallonsa, a hankali na ce, "Wane ne kai, Samir?" Wannan gidan shine ni Shalele. Na rufe idanuna gam ina girgiza kai. "Ka daina kira na Shalele, Samir, don Allah ka daina." "Me yasa?" "Saboda baka taɓa ƙaunata ba. Ka aure ni ne domin fansar iyayenka, kuma baka yi laifi ba, ka san haƙƙinsu, ka san ciwon su. Don Allah ni ma ka bar na samu rahama tun kafin lokaci ya ƙware min." Ya girgiza kai yana cije leɓensa na ƙasa, a hankali ya furta, "Ba haka ba ne, ban aure ki domin fansa ba." Wani mahaukacin duka na kai masa a ƙirji ina faɗin, "To don menene?" "Saboda ita waccan ɗorin ɗosanan na ƙaunar ki. Tana ƙaunar ki fiye da yadda take ƙaunar kanta." Na hau girgiza kai, hawaye na fita daga idanuwana. Na ce, "Ban mata abin kirki ba, don me za ta ƙaunace ni?" "Saboda bata san menene a cikin rayuwa ba. Zuciyarta kar take kamar farar takarda, haka littafinta babu ko ɗigon alƙalami a bisan shi. Don haka Allah ba zai barta da dakon ƙiyayyar wani mutum a ranta ba, ƙiyayya guba ce." Na limshe ido a hankali, ni kaɗai na san yadda nake ji a cikin zuciyata. Na ce, "Allah na tuba, Allah ka yafe min." Ya ce, "Allah ba zai yafe miki haƙƙin wani ba, Shalele, har yanzu baki tuba ba." Ya tashi zai fita, har ya ɗaga tsumman labulen ɗakin na tsayar da shi lokacin da wani abu ya daki ƙirjina. Na kira sunansa cikin wata irin siga. Ya ce, "Ya aka yi, Shalele? Shin dan tana so na har ta zama hujjar da zaka aure ni? Idan ba fansa kake ɗauka ba, don me zaka aikata duk abubuwan da ka aikata a baya?" "Ban je gurin ki dan ina son ki ba, mahaifiyata hujja ce ta aikata komai a kaina." Na kulle ido na gamgam ina jin yadda zuciyata ke shirin kamawa da wuta. Na ce, "Har zina?" Na jefa masa tambaya tare da zuba masa jajayen idanuwa na. Ya girgiza kai ya ce, "Wannan kuma faɗar Allah ce, duk wanda ya lalata ‘yar wani shi ma sai an lalata tasa. Ban yi niyyar aikata zina da ke ba, ke da kanki kika ja ni." "Me kake nufi?" "Mahaifina ba mazinaci ba ne, Samir, kai ma ka sani." "Kakanki fa?" Ya jefa min tambayar da ta goge min hadda. Tabbas Samir bai yi ƙarya ba, don ban manta kakana ba. Injin niƙa ne da shi, kuma a lokacin an sha kama shi yana lalata yaran mutane, wanda har 'yan unguwar suka saka ya kulle injin. Na limshe ido na ce, "To don kakana ya yi, ni ma sai a yi a kaina? Ba za ta yiwu ba." Ya murmusa ya ce, "Allah yana fitar da mummuna daga kyakkyawa, sannan ya fitar da kyakkyawa daga mummuna, kamar dai ni da ke duka iyayenmu mutanen kirki ne. Idan har bai rasa abin faɗa ba, ni ma ba zan rasa ba." A hankali na ce, "To ita waccan da ka nema fa, kuma matar aure?" "Ai shine dalilin da yasa ɗan fashin can suka keta gonar da ba tasu ba," ya bani amsa kai tsaye. Ni kuma nace, "Duk kuma a kaina?" Ya ce, "Wannan ishara ce, da kin kasance mai kyautata wa iyayenki da abin ya zo miki da sauƙi, Shalele." Na dafe kaina da hannu bibbiyu yayin da ya fice daga ɗakin ya bar na tsugunne ina gunjin kuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.